In za ka tafi umara sai ka nemi wani malamin sunna ya baka kwana 2, ya baka kwana 3, ka zauna ka bi diddigi a koyar da kai aikin umaran nan duka menene? Ihrami da zaka ɗauka, dawafi, sai sa'ayi, sai aski, shikenan an gama umarar. Cikin minti 30 sai mutum ya umara ya gama, in ba ya samu cunkoso da yawa ba na mutane. To wannan abin da zaka yi sai malami ya zo maka sharhin sa, ko ya ce zo yau mu yi dawafi, gobe ka zo mu yi sa'ayi, jibi ka zo menene, ko da an yi wannan an riga an gama umara kenan. To sai ka je ka aikin ka bisa ga dacewa. To amma wani lokaci girman kai, wani lokaci ji da isa, wani lokaci jahilci, sai mutum ya je ibadar kuma bata karɓa. Dan Allah ba a masa tilas. Dan dole sai ka koya kafin ka iya. Fasalu ahla zikri in kuntum, ku tambayi masu ilimi in ba ku sani ba. Sai ka ce ba zan tambaya ba, kake tambaya kawai ka je kai da ka. To kaga ai ba za ka yi wa Allah tilas kuma shi kuma sai ya karɓa ba. Da haka lalle muna nasiha ga ƴan uwanmu musulmi waɗanda Ubangiji ta Allah ke ba su dukiyoyi ko na zuwa aikin haji ko na zuwa umara, cewa abin da ya fi muhimmanci da ya kamata su fahimta shine lallai in za a je a je da dukiya ta halal. Sharaɗin karɓan aikin hajjin a yi da dukiya ta halal. Abu na biyu, lalle kafin a tafi a samu wani masani a yi garkuwa da shi ya koya wa mutum yadda zai wannan aikin. Lalle mutum ya nemi wani karatu da wani malami ya aka yi bayanin aikin haji ya saurara, in ma bai fahimta ba ya ƙara saurara, ya tambayi waɗansu, lalle ya ma rubuta waɗansu ababai don ya tafi da su bisa ga ilimi. Lalle idan zai tafiya ya nemi abokin tafiya na gari. Yana daga cikin abu mai muhimmanci in za mu yi tafiya ba ma lura da shi, wanda a wurin magabata ba ƙaramin aiki ba ne ba. Idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Abuja, ballantana daga nan zuwa Makka, sai ya ga a group ɗin suwa ya kamata ya tafi. Ya ga akwai wani malami na sunna, a ba malamin sunna, amma akwai wani mai lazantar makarantar sunna ko yaushe yana nan. Duk inda aka yi wani karatu yana wajen. In ma baka samu malami yana cikin group ɗinku ba, ka samu wani mai yawan halartar karatu yana ciki, wani wanda ya yi yaƙi da jahilci, lalle ya san abin da yake wajen ibada, ko ba malami ba ne ya kore wa kansa jahilci, to sai kasance ka yadda za a yi jirgin ku ɗaya lokacin da za ku tashi har ku je ku dawo. Kar ka damu wajen tafiya, ku tafi tare, dan da wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, sai ka kai aikin hajjin ka a natse. Amma idan ka je ka samu yan sharholiya irin naka, kun sanya dawafi labbaikan ba ku iya ba, ko kun iya labbaikan amma kuna surutu kun ƙi labbaikan. Wanda duk waɗannan kurakurai ne wanda muke samun kanmu a ciki. Ibada ce fa ba wasa ba ne, ba wai yawon shaƙatawa mutum ya tafi ba. Ya kamata takawa ɗin nan da Allah ya jaddada a cikin aikin hajji mu kiyaye ta.